نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kai, tashi a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 26 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da
Sai in ta zuba malam ne.
15 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya.
Malam ne sai Sai in ina karatu ne yake shan.
Za mu ɗora kan inda muka tsaya Karatun na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, wanda idan yan uwa sun iya tunawa, a jiya mun tsaya ne a aya ta 56.
Ba zai yi ni in duba. Ka fahimta? Ina karatu ne zai sha ruwa shi. Na'am.
Yau za mu ɗora aya ta 57 insha Allah.
Na gaba.
Kuma yau shine ranar rufe wannan karatun tafsiri mai girma a wannan shekara, sai kuma Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Allah Ramadan tashi innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Allah madaukakin sarki ya yi bayani dangane da hukunci mai tsanani ga waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alladhina yusi'una ila rasulillah bi ayyi launin min alwanil isa'ati. Dan haka Allah ya fara da ayar da cewa waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'anahumullah, Allah ya tsine musu albarka, Allah ya la'ance su a duniya, Allah kuma ya la'ance su a lahira, sannan ya tanadar musu azaba ta wulakanci. Malamai suka ce abin da ake nufi da cutar da Allah da cutar da manzon Allah shine aikata abin da Allah zai yi fushi da kai. Cutar da Allah, cutar da annabi shine aikata abin da Allah baya so na kafirci da fasikanci da kuma dukkan nau'insa. Yawanci mutane idan aka ce innal ladina yu'minuna Allah wa rasulahu, masu cutar da Allah da manzansa, sai su ɗauka sai mai aikata wancan babban laifin shine kaɗai zai shiga. Ayyi nau'un min anwa'il isa'ati ila Allah wa ila rasulillah yu'addu min idha'illahi wa idha'i rasulillah. Duk wani nau'i na ɓatawa Allah ko cutarwa Ga Allah da annabinsa, kowane nau'i ana ɗaukansa laifi ne kuma kuskure ne. Wani zai ce, to ya za a yi Allah da girmansa da ɗaukakarsa a ce za a cutar da shi? E, ba cutarwa wanda za a yi masa illa ko a yi masa rauni ba. Allah ya fi ƙarfin wannan, tabaraka ta'ala. Amma abin da ake nufi, waɗanda suke aikata abin da Allah yake fushi da shi, kuma abin da Allah baya so, ya yi ƙi a kai, ya kuma yi magana a kai. Daga cikin cutar da Allah da cutar da annabinsa akwai irin abin da Yahudawa suka yi ta faɗa cewa Uzairu ɗan Allah ne. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah. Daga cikin cutar da Allah da annabinsa akwai abin da Nasara suka faɗa, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yan Kirista suka ce Yesu Almasihu dan Allah ne. Wannan cutar da Allah ne, cutar da annabi ne, kuma ƙarya ne. Sannan Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, shi ma nan cutar da Allah ne da annabinsa, kuma ƙarya ne. Kenan kamar yadda Kirista suka yi da'awar Yesu Almasihu cewa dan Allah ne, Yahudawa alaihim la'ainullah su ma sun ce Uzairu dan Allah ne. Kamar yadda dukkan kafirai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma suka ta gaya manzon Allah cewa kahin, manzon Allah boka ne, sahir, manzon Allah matsafi ne, majnun, mahaukaci ne, ko kuma sha'ir, mawaƙi ne. Duk wannan yana cikin idha rasul, cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka a nan abin da ake nufi a wannan aya shine bawa wato martaba ta annabi kariya da kuma nuna wa mutane cewa saba wa annabi babban abu ne, laifi ne wanda Allah baya so, kuma yin haka yakan kai mutum Allah ya tsine masa albarka. Shi yasa ma Allah ya ce la'anahumullah, kuma la'ana kala biyu: Allah ya tsine masa albarka a duniya, kuma Allah ya tsine masa albarka a lahira.
Na'am.
Da haka mutane ya kamata su yi ƙoƙari su kiyaye. Lalle Allah baya son a yi abin da za a shiga wuta, kuma baya son abin da bawa zai yi Allah ya tsine masa, shine irtikabu ma la yarda Allah, mutum ya aikata abin da Allah baya so, min kufrin aw shirkin aw fusuqin aw isyan, ko kafirci ko shirka ko fasikanci ko sabon Allah.
Yanzu ne zan bashi ko?
Idan an ce la'anahumullah fi dunya al-akhirah, ana nufin alla'ana shine at-tardu wal ib'adu an rahmatillah. A kori mutum shine a watsar da shi, a ce babu shi ba rahamar Allah. Duk wanda aka ce Allah ya tsine masa, to babu shi ba samun rahamar Allah, babu shi ba samun jin ƙayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan sun aikata wato laifi mai girman da an haramta musu rahamar Ubangiji da jin ƙayinsa. Sannan kuma ya musu tanadi, mummunan tanadi, shine na azaban muhina, wato azaban yuhinuhum wa yaj'aluhum ala muhallil ihtiqari wal izdira min ghayrihim. Azaba ta wulakanci, azaba ta tozarta, wanda duk wanda ya gansu zai gansu a wulakance a kiyama, a tozarce a kiyama. Wannan wa'idi ne kuma jan kunne ne ga wanda suke cutar da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walladhina yu'duna al-mu'minina wal mu'minat bighairi ma iktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Haka masu cutar da mu'minai ma maza da mu'minai mata, su ma din Allah ya tsoratar akan abin da suke aikatawa. Lalle laifi ne wanda yake babba. Da haka yan uwana, wannan aya Allah yana jan kunne dangane da wannan mummunan laifi da saba Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar cutar da shi. Akwai hadisin qudsi da Allah yake cewa yu'zini ibn adam, yu'zini Ibnu adam, yu'zini Ibnu adam. Dan adam yana cutar da ni. Yusubbu dahra wa ana dahr, yana zagin zamani, ni kuma ni ne zamani din. Yace wa qallibu laylahu wa nahara, ni nake juya daren zamani, ni nake juya ranar zamani. Dan haka laifi ne zagin zamani. Abin da ya faru a lokacin jahiliya ne, Suka kasance sai su rinka cewa ya khaibatar dahar, ya taɓewar wannan shekara, ya taɓewar wannan lokaci, ya taɓewar wannan zamani, saboda ya zo mana da kaza, ya zo mana da fari, ya zo mana da talauci, ya zo mana da buƙata, ya zo mana abubuwa da sauransu. Sai su rinka danganta matsaloli da suka samu a wannan shekara zuwa ga zamani, ba wai zuwa ga Allah ba. Sun maida zamanin kamar shi ne yake zuwa da wannan abin ɗin. Wa zahiru al'amarin kuma ba haka ba ne, babu abin da yake faruwa a duniya sai da izinin Allah, sai da amintuwar Allah, sai da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka ya ku yan uwana, wannan aya gamammiya ce, tana magana akan dukkan wanda ya zagi Allah, ya cutar da Allah, ya zagi manzon Allah, shi ma ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Haka wanda ya bi Allah ya bi annabi. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi Allah ko ya bi manzon Allah, hakika ya yi wa Allah da. Walladina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi ma iktasabu.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Shine Allah ya cike da cewa waɗanda suke cutar da muminai maza da kuma cutar da muminai mata, to su ma waɗannan sun ɗauki ƙarya da kuma laifi mabayyani. A nan abin da ake nufi wato albahtul bayyin shine mutum ya hakaito ko ya faɗi wata magana wanda ba haka ba ne, kamar ƙarya akan mumini ko sharri akan mumini mumina ko ƙage, abin da ba su yi ba mutum ya ce sun yi. Kamar misalin mutum ya yi wa mumina ƙagen zina ko ƙagen fasikanci, wannan laifi ne ba ƙaramin laifi ba, ko na aibantawa. Saboda wanda ya yi imani da Allah ya kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to bai kamata ake danganta masa irin wannan munanan abubuwa ba, don kada a ɓata sunansa ga wajen fasikai ko kafirai su ƙi su yadda ko su koyi da irin halinsa. Sai ka ji ana caka ya ba da Allah ƙarya suke, ustazan banza, ai su ne ma mazinatan, wal iyazu billah. Wannan yana cikin irin wanda ayoyin suke magana a kansu, waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya da sharri da kuma cutarwa ga muminai maza da kuma muminai mata. Daga cikinsu akwai arrafida. Malamai suka ce, Ibn Kasir ya ce akwai arrafida alladhina yantaqisuna as-sahaba wa yu'ibunahum bima qad barra'ahum Allah min. In Shi'a rafida masu tauye sahabbai, masu zagin sahabbai, masu ɓata sahabbai, masu danganta wa sahabbai abin da Allah ya riga ya kuɓutar da su ya wanke su, abin da ba su yi ba su zo suna danganta musu, suna ainihin wato yasifuna bin naqsi, suna sifanta su da tawaya, suna sifanta su da aibu irin abin da yake ba su aikata ba. Wannan da cutar da muminai ne maza da muminai mata. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi bayani, ya yarda da sahabbai, ya aminta da su mazansu da matansu, kuma almuhajiruna wal ansar ɗinsu gaba ɗaya ya yabe su. Amma Ibn Kasir ya ce wa haula'il jahlatu al-aghbiya'u yasubbunahum wa yantaqisunahum wa yadhkuruna anhum ma lam yakunu ko ma lam yakun wala fa'aluhu abadan. Suna tauye su, suna ɓata su, suna zagin su, suna ta gaggaya musu wasu maganganu irin abin da ba su taɓa aikatawa ba ko ba san shi ba har abada. Ya ce fahim fil haƙiƙaci wato mankusu alqulub, mutane ne waɗanda suke Allah ya juyar da zukatansu, wato ya zumuna mamduhina. Ibnu Kasir ya ce suna sukan waɗanda Allah ya riga ya yabe su, wa yamdahuna al-mazmumina, suna kuma yaban waɗanda suke abin zargi, abin suka. Don haka laifi ne mutum ya cutar da Allah da manzansa, kuma laifi ne ya cutar da ainihin wato bayan Allah muminai masu tsoron Allah.
Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul, na'am.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين، قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرف لا يؤذين.
ذلك
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Na'am.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Na'am. Allahu akbar. Gwani gwani na gwanaye, amma ita kadai ce. Allah ya sa mata albarka. Eh, Allah ba da ladan hidimar gyaran makogwaro, Allah ya biya. Bari dan dakata ana insha Allah, saboda yau lokacin ba nawa ba ne ni kadai. An gayyato manya-manyan baki daga garuruka da dama, daga nesa da suka taho. Akwai program da za a gabatar na musamman. To zan dakata insha Allah. In Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya, sai mu ɗora akan wannan aya. Wa bihadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Allah ya kiyaye hanya. Madalla, masha Allah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya kawo mu wannan lokaci da muka halarto wannan farfajiya domin sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin malaminmu a Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Kaya, hafizahullahu, da kuma alaramma Baba Lawan, ko in ce gwani. Allah ya saka musu da alkhairi. A yan uwa, laifin daɗi karewa. Kamar yadda aka sani, duk abin da aka ce an yi ɗaya, in aka yi haƙuri za a ce saura ɗaya. So alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana 26 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, kuma yau ne 15 ga watan uku, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026. Ga mu a wannan farfajiya ta wannan masallaci na Masjidul Ansar, wanda yake na anguwar Kan Bariki a nan cikin garin Kumo, karamar hukumar Akko Local Government a jihar Gombe cikin tarayyar Najeriya, domin rufe Wannan tafsirin Alkur'ani mai girma da aka saba gabatarwa duk shekara, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya. Ga jadawali na rufe wannan tafsiri. Kamar yadda aka saba duk shekara ana gabatar da tafsirin Alkur'ani kamar yadda malam ya gabatar a yanzu. So alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Abu na farko da za mu fara da shi, kamar yadda muka saba duk shekara muna gabatar da baƙi daga wurare daban-daban, kama tun daga Kano, daga nan Gombe da dai sauran wurare sassa daban-daban, suna zuwa don gabatar da bayanai na 'yan mintuna. To yau kuma a ƙarshe sai mu yi wata 'yar kasida. In muka yi kasida sai a rufe. To amma yau lamarin ya canza bisa ga umarnin shugabanni, da kasida za mu fara saboda lokaci. Shikenan sai masu bayani su zo su bayani, sai a rufe da addu'a. Allah ta'ala ya mana jagoranci. A kasidar da muka shirya, mun shirya wa 'yan Hisba ne wannan kasida saboda sun nemi a musu haka, kuma muna neman taimakon Allah akan wannan 'yar kasida. Ba don mun kai ba, ba don mun iya ba, sai dai muna fuskantar da kai, muna neman taimakon Allah. Kamar yadda muka yi alkawari za mu yi kuma insha Allah mun yi, yar takaitacciya ce, amma za mu faɗaɗa ta bayan Ramadan insha Allah. Ubangiji Allah na, ka haskakan baitina, ka kama linzamina, domin da rauni gona. Ku dakata ku ji zance da zan faɗa a taƙaice, ku bi ni ko ma in ce ina da harshen zance. Batu akan Hisba ne, aikin su don Allah ne, mai ta mai kima ne, kuma abin sha'awa ne. Zan yi bayani kansu, in yabi kyan halinsu, in faɗi alkhairinsu, in yi du'a'i su, don ba ku labarinsu da dukkanin aikinsu, gami da alkhairinsu, wallahi ban mantawa. Ga gaisuwa don ƙauna gare su ‘yan Hisbana, ku ne abin fahimta, ku tabbata mani raina. Aikin su ba sarewa, wallahi ba su gazawa, kai suke yaɗawa tun lokacin farawa. Ga rundunar Hisba nan tsaye a kan aikin nan, sanye cikin uniform nan da maganin matsalar nan. Idan ka zo aikinka, ka tsarkake niyyarka, ka yi ta nan Allahnka, ba wani mai damunka. Na nuna ɗimbin ƙauna gare su ‘yan Hisbana, wallahi don Allah na, da gaske ne dangina. Ni Abubakar ban manta da ni Abubakar ban manta da dukkanin kairinta da ma irin nasararta, kai sun wuce matsalarta. In ka shigo Hisbata, dole mu ce ka kyauta, ka yi wa Allah bauta, ka samu babbar kyauta. Ga jinjina ga matasa, aikin ku ba wani wasa, ku yi shi ba sa'insa. Ubangiji ya tsare mu da sharrukan kayanmu, ko wani mai kaidinmu a ayyukan Hisbarmu. A wanga baiti nawa, ga gaisuwa nan tawa, ga malamin nan nawa, kaidinsa bai karewa. Zan karkato baitina in zo gurin malam na, wanda ya nuna ƙauna da tausayinsa a gona. Idan ya hau motarsa zai tafi gun danginsa, ya Rabbana ka tsare shi. Idan ya hau motar shi zai tafi gun dangin shi, ya Rabbana ka tsare shi da shi da ɗan Hisban shi. Allah ka bar mu a tare, ka haɗa kanmu a tare, mu rayu ba wani ware, mu ta aiki tare. Ina kiran Allah na, mai maganin matsala na, ya yafe duk kuskure na, Na cikin baitina, mai godiya gun Rabba, Ubangiji na babba, ga baituka na duba, ban zama mai ganda ba. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. Abu na gaba, kai tsaye za mu tafi zuwa ga jawabi na maraba da baki daga bakin ciyaman na kwamitin tafsir, Alhaji Tijjani Shaibu. In kana kusa, ka iso don jawabi na maraba da baki. Allah sa da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum. Muna godiya ga Allah sarki wanda ya kama wannan lokacin a wannan rana 15 ga watan 3, 2026, wanda ya zo daidai da 26 ga watan Ramadan 1447. Muna godiya wa Allah da ya kama wannan lokacin. Na biyu, muna godiya da shi dokta da shi alarammansa wanda suka zo suna mana tafsiri tsawon wata guda, da safe da yamma. To Allah dai ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya kai mizani. Sannan a wannan ƙarƙashin tafsirin, malam ya yi wa marayu kaya, maza da mata. Ya yi wa maza marayu 525. Ya yi wa tsofaffi 175. Ya yi wa 'yan mata 96. Akwai masu kawo talle nan wurin, ya yi wa guda 65. Sannan a ƙarƙashin wannan tafiyan kullum ana ci gaba. In mutum ya leƙa cikin masallacin nan, zai ga an yi rumfa, malam ne ya yi rumfar. Don haka Allah saka masa da alkhairi. To a cikin duk in malam ya zo wurare, suna aiko ƙauyuka ne, garuruwa ne, suna buƙatar malam ya je musu tafsiri, ya je musu wa'azi, lecture kenan. A cikin ƙauyukan da muka je, malam ya je Sikiri a yankin Billiri, ya je Lamba, malam ya je Kaltungo, malam ya je Gombe sau biyu, nan buɗe nan ya ja sallah, sannan ɗaya kuma ya lecture a FC. Sannan kuma malam ya je ya yi kai ziyara a correction centers, akwai na Billiri, akwai na Tula, akwai na can. A ciki kayayyakin da malam ya kai, malam ya kai sabulu, magi, suga, kayan sawa na mutum 560, kowa ya samu. A nan akwai ƙauyukan kuma da suke nema a je wanda ba a samu aka je ba, kamar Sarkin Deba ya turo malam ya je, to lokaci malam baya da lokaci. Sarkin Bajoga ya turo malam, lokaci ya ƙure. Don haka aka ba su haƙuri, aka ce su yi haƙuri sai Allah kai mu baɗi, in Allah kai mu. Sannan bayan haka, lokacin muna cikin tafsiri, amplifier mu sai ya buga. A ranar da malam muka gaya masa, muka je muka ce mata, muna so a taimake mu, amplifier mu.
Mun gode, mun gode.
Malam ya fura yana ne fi sabilillahi. Malam ya kira Kano, aka ce kuɗin amplifier miliyan 1.200. Amma cikin ikon Allah, ya faɗa yau, washe gari Aka samu kuɗin nan aka sai wannan abu. Don haka kaga wannan abu, abu a gode wa Allah ne. Idan mutane suna ba da gudunmawansu, suna gani ana musu aikin nan, shine zai ƙarfafe su ci gaba da taimaka addini. To, sannan bayan haka muna godiya ga kwamiti na tafsiri wanda ba dare ba rana kullum muna tare da su, muna akan wannan hidima na addini ɗin. Na biyu, muna miƙa godiya ga mutanen da'awa wanda da su ake tafiya ƙauyuka ake wa'azi kai wannan wa'azi. Na uku, mutanen Hisba, muna miƙa godiya da tsaron da suka yi har Allah ya sa aka gama tsawon watan nan, ko keke ba a sata ba. To baka Allah saka musu da alkhairi. Sannan wayannan matasa na gaba na yan social media da yan sunna, su ma Allah saka musu da alkhairi. Duk inda muka je suna bibiye da malam ba dare ba rana. In malam zai shigo kaga suna sauri, suna sauri don su haɗa su tabbatar da ba a samu matsala ba. Allah saka musu da alkhairi. Sannan mutane anguwan nan wanda suka yi haƙuri da mu tsawon wata ɗaya har muka zauna da su, in an musu ba daidai ba su yi haƙuri su yafe mu. Allah saka musu da alkhairi. Sannan akwai shugabanni na Masjidil Ansar wanda su suke kula da masallacin nan, su ne limamai, su ne mene-mene na masallaci, su ma Allah saka musu da alkhairi. Sannan manyan baƙinmu da suka zo, ga su nan daga Kano, sun zo za su ɗauke malam ko kuma za mu ba su aron malam. To su ma yadda suka zo su ma Allah mai da su gida lafiya. Sannan baƙinmu da suka zo, wannan DO na Civil Defense, su Alhaji Bashiru, wanda suka zo daga Gombe, abokanin malam, ga sunan. Akwai 'yan Iman na Federal Medical Center, akwai 'yan MCAN, NYSC Corpers, za ku gan suna raba ruwa, su ma Allah saka musu da alkhairi. Don haka a wajen daura kuma malam ya yi haɗa daura, mutane sun zo daga Yobe, daga Katsina, daga Kano, kusan mutum 400. Dukkansu malam ya musu daura, an gama, ya musu liyafa, sannan kuma ya ba su zannuwa, ya ba su ƙur'anai, ya ba su yadi, su dukkansu 400. To don haka malam, Allah biya ka, Allah saka maka da alkhairi. Don haka duk wanda ya zo nan muna roƙon Allah, Allah mai da shi gida lafiya. Sannan kun san tafsirin nan bai gudana ba sai da kuɗi. Mutane da sun mun tura musu a cikin WhatsApp sai su turo mana kuɗi. Don haka duk wanda daga wanda ya ba da miliyan 1 da wanda ya ba da shawara ko dibino ka kawo, har aka kawo aka ci nasarar wannan, Allah saka kowa da alkhairi. Allah kuma ya biya su, Allah kuma ya ƙara musu dukiya, ya ƙara musu arziki. Amin. To don haka malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, ba abin da za mu ga.
Daga ciyaman na kwamitin tafsir, Alhaji Tijjani Shu'aibu, muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Ma yadda ciyaman ya faɗa, muna tare da manya-manyan baƙi waɗanda suka halarta wannan wurin. Ya kira wasu daga cikinsu, amma akwai waɗanda bai kira ba. Akwai a dagacin Sarkin Yaƙi, yana tare da mu a nan wurin. Akwai Alaramma Adamu Mangadu, akwai Alhaji Salihu Sadiq a ɗan Asabe, akwai Malam Aliyu Idris. Waɗannan manya-manyan abokai ne na kusa da malam wanda suka yi firamare tare da shi, da kuma mai girma Sarkin Tike, muna muku maraba. Akwai Alhaji Abba Immigration, shi ma muna masa Birma Akko, afwan, ban kira sarautar ka ba, muna maka maraba. Da Malam Ahmad Babikir, shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan abokan malam ne. Akwai ɗan uwa Alhaji Babangida Izala, duk muna muku maraba, barka da zuwa, muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. A jawabin godiya, jawabi na gaba shine kamar yadda muka saba a wannan majalisi, muna da dattawan mu waɗanda su ne kashin bayan ganin wannan tafiya tamu. Duk shekara muna ba su dama su zo su sa albarka, su faɗi kalmomi ɗaya biyu na fatan alkhairi. A yau insha Allah za mu kira Alhaji Adamu Musa Fresh, wanda shi ne zai yi magana a madadinsu. Don ka daɗe, muna maka maraba, Allah ya kawo ka lafiya. Kafin isowarsa, ga waɗannan Akwai ƙungiyar masu harkar waya na wannan Akko Local Government, sun turo da gudunmuwar kuɗi naira 10,000 domin a sa asusun marayu. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Ga aikan ku ya iso, Allah ya saka alkhairi.
Sai jam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة. Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya, Alaramma Malam Babalawal, sauran shehinne da alarammomi, 'yan gari da baƙi, kwamitin tafsiri da kwamitin masallaci, ya ku sauran jama'a maza da mata na garin Akko Kumo. An wakilce ni domin in zo yi tsokaci bisa ga tafsirin Malam Sheikh Dr. Abdallah. To, ai abu ɗaya ne kawai, ba abin da za mu ce sai dai mun gode mishi, Allah saka. A satin da ya zo, na zo wucewa daga gidana, sai na ga an yi rumfa. Sai na ce, "Wannan rumfa fa?" Sai aka ce, "Ai malam ne ya yi." Sai na ce, "Mu ba za mu ji kunya ba? Ya mutum yana Kano zai zo ya mana rumfa, ya yi wazi sadaka, ya yi kyauta wa marayu sadaka, ya yi fuelin motar shi sadaka?" Gaskiya Allah ɗaya ne, na yi azumi, da na ga rumfan nan na ji kunya. Sabili da haka ina kiran dattawa da masu hannu da shuni na garin Kumo su yi wa Allah, su dinga jihadi. Ba za mu bar malami shi kaɗai ya yi amfani da dukiyar shi, ya yi amfani da ƙarfin shi da ilimin shi yana ta jihadi ba, while akwai masu dukiyar. So kira nake yi, ina appeal ne ga masu hannu da shuni na garin Kumo, a dinga taimaka wa malam domin yana ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ina kira da gwamnatin jihar Gombe, kamar yadda ta yi wani malami babba a garin Gombe da bakin shi ya faɗa. To wannan malamin namu ma babba ne, kuma ƙanin wancan ɗin ne. Sabili da haka, mai girma gwamna, ina kiranka da babban murya, abinda Malam Abdallah yake yi dangane da tafsiri da wayarwa jama'a kai, to gaskiya baya misaltuwa. Wani abun hakkin gwamnati ne ta yi, amma shi yake yi domin hulɗa da mata da yake yi. Banda shi, ni ban ga wata ƙungiya ko wasu jama'a ko wasu 'yan dawa wanda suke wayarwa ko yi wa mata tafsiri ba, kama daga alwala zuwa har harkan tsaftan jikinsu ma. Ina kwance a kan gadona, wallahi ina jin abin da malam yake faɗa. To gaskiya Allah ya saka mishi, ba abin da za mu ce mishi sai dai Allah ya saka mishi. Kuma muna roƙon gwamnati ta yi encouraging ɗin malam, don yana rage walhalu da matsaloli a society na matasa da na mata.
Kuma yanzu wannan shine kawai matsalar mu don population. Sabili da haka, malam, ba abin da za mu ce ma sai dai Allah ya saka. Mun gani, mun tabbatar, kuma mun ji, banda kuma da wanda kake a garuruwa da correction centers. Wannan duka mu ganau ne ba jiyau ba. Sabili da haka, malam, Allah ya mai da kai gida lafiya, da kai da iyalanka da 'yan Hisba. Ku kuma alarammomi da kuka zo daga Kano da sauran garuruwa, kuma Allah ya saka muku. 'Yan jarida, 'yan uwana, muna godiya, Allah ya saka muku. Kuma jihadi kuke yi, kamar yadda malam yake sa aya, kuma kun ɗauki hoto kun wurga, kuma haka jihadi ne. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka. In ka koma, Allah ya sauke ka lafiya tare da jama'anka. Bi salam.
Muna godiya, Alhaji Adamu Musa, Press Secretary, Allah ya saka da alkhairi. A rubuce akwai jagororinmu da suke kula da wannan masallaci na Juma'a, Masjidul Ansar, wanda yake na anguwar Kan Maliki a nan Kumo. Ɗaya daga cikin limaman masallacin zai zo ya gabatar mana da jawabi akan abin da ya shafi harkokin da'awa na wannan masallacin. Malam Garba, Malam Abubakar Musa Garba, shi ne wanda zai zo insha Allah ta'ala. Malamin, baka minti 3.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, godiyar da ba za ta misaltu ba, a daidai wannan lokaci, a wannan rana da ake shirye-shiryen ko ake cikin gabatar da yadda za a rufe wannan tafsiri namu. Da farko dai, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna yi wa malam godiya, babban malaminmu, ubanmu, wanda ya ɗora mu akan hanya, yake kuma ci gaba da taimakon mu akan wannan rayuwa. Allah maɗaukakin sarki ya masa kyakkyawan sakayya da alkhairi. Na zo in tsaya ne in yi bayani dangane da 'yan uwana da muke gudanar da wannan abubuwa bayan malam ya tafi. Wannan majalisi ta Masjidul Ansar, wato Allah ta'ala ya ɗaukaka wannan guri, ya kuma taimake mu a cikin wannan da'awa a wannan gari namu na Akko Local Government. A dalilin wannan babban malami namu, Allah ya sani, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Wallahi yau shekara 18 ko mun shiga na 19 da fara zuwa malam wannan da'awa kuma Allah ya sani babban riban da muka ci a wannan gari, banda abubuwa da muke gani na ginin masallaci da sauran abubuwa, babban riba, babban alkhairin da ya saka wannan gari shine haɗin kai da malam ya jawo mana. Haɗin kai da'awa ce ya zo da ita, wacce a yadda ya same mu, kowa a nan shaida ne. A baya baya kafin wannan shekaru, halin da muke ciki a wannan gari namu abun bai da daɗi. Ina tabbatar da abin da nake faɗa, a garin Kumo ne za ka zo ku yi sallah a masallaci, a kira sallah ku yi sallah a masallaci, ana sallamewa sai ka ji an sake tada kiran sallah sabo. Ni wannan shaida ne, ya faru da ni, mun kowa ya sani a wannan gari. Amma babban alherin da muka samu shine malam ya zo da irin wannan da'awa ta sunna sannu a hankali. Yau babu irin wannan, babu labarin irin wannan, babu wadda kuma zai kawo ra'ayi akan wannan. Yau masallacinmu kowanne ahli sunna suna shiga, suna gaisa da juna, suna sallar juna. Ni a cikin duk abin da aka ci nasara a wannan gari a da'awa irin ta malam, wallahi ba abin da yake min daɗi kamar wannan. Kai yanzu an kai zangon da ana kwaikwayon wannan tafiya din sannu a hankali. Dukkan mu shaidu ne, ko yanzu a cikin wannan gari namu an tafka wani katon masallaci, ana kwaikwayon irin wannan da'awa. Allah maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. A madadin shi kansa malam Madugu uban tafiya da sauran limaminmu da kuma irin tsare-tsare na fita ƙauyuka da ake, wanda duka ne malam shi ya dora mu akan wannan hanya, da kuma gudanarwa Na karatun mata da ake yi kowane ƙarshen wata da sauran abubuwa da ake gabatarwa, ina ainihin wato miƙa godiya ta musamman zuwa ga malam bayan abubuwan da sauran 'yan uwa da suka gabata suka ambata na alkhairi da yake ta yi. Muna fatan shi da duk wanda suke taimakawa a cikin wannan irin kira nasa da irin wannan hanya tasa, Allah ya saka musu da aljannar firdaus. Allah ya haɗa mu aljannar firdaus. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna kira ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi, malam yana hidima da ba zai misaltu ba. Wannan duka taufiki ne Allah ya mana a wannan gari, a wannan state namu, musamman a cikin wannan gari namu. Irin abubuwan da za a faɗa alkhairi, wallahi baki ba zai iya faɗansa ba na malam. Saboda haka wani baiwa ne, wani gata Allah ya mana. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya taimaka masa a cikin rayuwarsa da iyalansa da abokanan tafiyarsa da ɗalibansa da duk wanda yake goya masa baya a cikin wannan irin da'awa tasa. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Muna godiya ƙwarai malam, kuma insha Allah ta'ala sauran abubuwa da aka tsara a bisa jagorantarwar malam da tsarin da ya ba mu za a ci gaba da yinsa. Wannan za a ji su insha Allah a lokacin sallar Juma'a, za a yi bayanin tsare-tsaren yadda za a yi wannan shekara kafin baɗin Allah kai mu. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya saka kowa da alkhairi, kuma yadda aka taru a wannan guri lafiya kwanan nan aka buɗe wannan taro na karatu. Allah muna ma godiya, gashi an zo ƙarshen sa lafiya, kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Allah ya amfanar da mu da abin da aka karantar da mu. Allah ya sa mu yi dace mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Garba, Allah ya saka da alkhairi. A zan tafi kai tsaye zuwa ga mutane na Hizba, na shugaba ko wakilinsa wanda zai magana a madadinsa shine Yahaya Adamu. Ina yake mana? Jawabi na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da fari muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana a cike da farin ciki da albarka da aka zo za a ainihin rufe tafsiri na wannan shekara. Abu na farko da zan fara shine nuna ainihin godiya da yabo da jinjina na musamman ga malam da yake wannan aiki ba dare ba rana ba gajiya akan jaruwan al'umman wannan gari da ma duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya ji ƙan iyayen shi, Allah Ubangiji ya masa jagoranci a dukkan harkokinsa. Sai na gaba, godiya ga kwamitin tafsiri wanda suka tsayu ba dare ba rana suke ainihin shiryawa da kuma gabatar da waɗannan ayyuka na tafsirai. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ba su gidan aljanna bisa ayyukan da suke yi. Sai kuma ainihin godiya ta musamman ga ainihin shugaba da kuma rundunansa ga baki ɗaya na Hisba a game da ayyukan da suke gudanarwa yau da kullum ba dare ba rana, duk inda malam zai je har da ma inda ba zai je ba suna nan suna ayyukansu baki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara musu jagoranci. Sai kuma godiya ta ƙarshe ga ainihin al'umma da suke ba mu haɗin kai gurin gudanar da wannan ayyuka. Kuma al'umma, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa a yi amfani da abun da ake sauraro. Wanda suka zo daga nan, daga Kano da koma ina, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Allah Ubangiji ya saka mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi. Akwai ɗan uwa Alaramma Abubakar Waziri ya halarci wannan wurin. Malam Abubakar, muna maka maraba. Allah ya saka mana alkhairi. A cikin wannan taro, kamar yadda muka faɗa, akwai abokan malam da suka tashi tun yarinta wanda suka yi firamare tare da shi, suna nan nan gefe, kusan majoritin su a nan su ne sun kawo mana ziyara wannan wurin. A madadin su za mu kira mutum ɗaya mu ba shi minti 1, shi ne Malam Aliyu Idris. Za mu ba shi minti 1 ya zo ya faɗi alkhairi.
Minti 1, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ولا حول ولا قوة إلا به. ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, a cikin wannan zama akwai ire-irenmu abokanan malam da muka taso tun tale-tale. Amma dai yadda nake ta ji ake ta bayani a game da ababe da malam ya kawo da abubuwan da ya yi, sai yake tuna mini cewa dama Allah ya faɗi. Ina ma a ce da alaramman kuma an ce minti 1. Allah ya ce, "Minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, wa ma baddalu tabdila, fa haula'i ma baddalu tabdila." Haɗe da cewa ayar tana magana, tana yabon sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, irin ababaɗe da suka yi da wanda suka rasu kafin manzon Allah ma ya bar duniya, suka cika burinsu, suka cimma abin da suka nema, da kuma wanda aka tafi aka bar su suna nema. Fa hana muntaziruna bi aunillahi ta'ala. Kuma a gaskiyar magana shine irin wannan majalisi babu abin da mutum zai zo kuma ya faɗi koma bayan dai a yi wa malam addu'a da godiya ta musamman da fatan alkhairi. A madadin abokansa muna yi masa godiya, muna yi kuma masa fatan alkhairi duniyarsa da lahirarsa. Kuma rayuwar malam da abin da malam yake yi mana a nan ya zama ƙalubale a gare mu, domin tunanin yawa yawan mu shine akwai waɗanda tunaninsu shine in an kira sallah mutum ya yi alwala ya je ya yi sallah, to ya gama wa addini aikinsa. Shi buƙatarsa gani yake inda aka kira sallah ya yi sallah, to ya gama wa addini. Akwai wanda tunaninsa in an ce fi sabilillahi ya zare abin da yake aljifinsa ya bayar, yana jin ya gama wa addini. To wannan duka rayuwar malam da abin da yake yi yana nuna mana cewa in don ka cire abin da za ka bayar ne, to ya cire ya bayar. Abin da ake zuwa a yi da gangan jiki, ya je ya sa jikinsa ya yi. Ya amfane mu da iliminsa da dukiyarsa da exposure da yake da shi, yana ta kawo mana komai da komai. To mu me ya bar mana? Me muka ɗauka a cikin abu? Ya haɗa komai da komai ya yi, maliyan wa badaniyan. Sa'annan kuma da abun da Allah ya yi mai baiwa na ilimi. Saboda haka nan ƙalubalen shine kakka ji cewa wai akwai abun da za ka yi yau ka gama wa addini aiki. Har dai abun da yake yi nan bai tsaya ba, harshensa bai huta ba, bai daina research ba, sa'an nan aljihunsa bai huta ba. Abun da ya kamata a ce to ku ku yi kaza, malam zai yi wa'azi. To malam ya mana wa'azi, ya biya bukatun, ya ɗauki abun financially, intellectually and whatever. To mu ya jefa mana ƙalubale. Muna yi masa fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma mu ma mu ankara mu gane cewa akwai aiki a gabanmu. In dai zai sa kuɗinsa ya sa iliminsa duka domin mu, to mu me namu? Wannan shine ƙalubalen da ya jefa mana. Allah ya sa mu dace. Malam, Allah ya saka ma da alkhairi. Muna alfahari kasancewar mu abokananka. Gaskiyar magana shine samun aboki irin malam abun alfahari ne, kuma muna alfahari da haka. Da haka a madadin sauran 'yan uwana da muka zo, muna yi masa fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya sanya masa ladan waɗannan ayyuka da yake ta mana a mizanin kyawawan ayyukansa. Sauran mutane da suka ba da gudunmawa wajen ganin cewa an cimma nasarar wannan mujtami'a da ake yi min awwaliha ila akhiriha, muna fatan Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
جزاك الله خير.
Barakallahu fikum.
Ya Sheikh. Sheikh, Allah ya saka maka da alkhairi. Dama Bahaushe ya ce, "Nuna mini abokinka, ni kuma in gaya maka kai wane ne." Dan haka malam, mun ga abokanka kuma mun ƙara gane kai wane ne. Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗan uwa Malam Abubakar Waziri.
Wanda matashi ne, ɗalibin ilimi ne, ya gama karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma yana nan tare da mu a nan. Da haka Malam Abubakar Waziri, ka iso nan wurin a madadin ɗalibai na wannan gari namu na Akko Local Government, muna buƙatar mu ji kalmomin ka guda biyu insha Allah. Na Malam Abubakar Waziri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس بشيرا ونذيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا أيها المسلمين baki ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan rana mai albarka, 26 ga watan Ramadan. Muka haɗu a wannan guri domin sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma da kuma rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma, sai Allah kuma shekara mai zuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka. A madadin ɗalibai 'yan uwana na garin Akko Kumo, wanda a sanadin malam muka fara jin sha'awar ma mu yi karatun addinin Musulunci. Lokacin muna yara ƙanana, malam yana zuwa, muna zuwa a shirya mana daura da sauransu. Malam ya zamo gare mu kamar uba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa, khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairi a cikin ku shine wanda Allah subhanahu wataala ya tsawaita masa rayuwansa kuma Allah ya albarkaci ayyukansa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya albarkaci ayyukan malam. Ganin cewa magana akan matasa ne, matashi idan ya rayu akan ilimi, to rayuwarsa ta gyaru. Idan matashi ya lalace, to rayuwarsa ta lalace. Lalacewar matashi kamar lalacewar al'umma ce. Saboda in mutum ya yi karatu, babu wanda zai ɗauki sholisho ya bashi ya sha, babu wanda ɗauki wuwi ya bashi ya sha, saboda shi kansa ya san cewa ya yi karatu. Saboda haka matasa 'yan uwana na garin Kumo da ma ko ina a Najeriya, ina ba mu shawarin da mu nisanci shaye-shaye, rayuwar mu za ta yi kyau. Mu nemi ilimi, domin a Larabawa suke cewa duk wanda yake yarintansa yake abu, to haka kuma ya tsufa wani abu zai yi. Bahaushe ce kaga tsohon kirki, asalin sa yaron kirki ne. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zamo matasa na ƙwarai waɗanda za su zamo haske ga al'umma. Wallahi baiwan da Allah ya mana na ba mu malam ya zo ya yi tafsiri a wannan gari ba ƙaramin ni'ima bace babba. Ni ɗalibi ne na malam kuma ɗa ne ga malam, wanda kowa ya san haka. Malam, duniya ce take zawarcin malam ya zo ma inda suke. Mun yi rayuwa a Saudiya a lokacin hajji, yana sa mu a gaba mu yi abin da za mu iya yi, ya zo inda muka yi kuskure ya gyara, inda kuma muka yi daidai ya kuma wuce a wurin. Za ka ga 'yan ƙasashe Ghana, Niger, Chadi duka suna bin malam kawai don su ga sun haɗu da malam. Hatta abubuwa malam bai iya fita ya je sai abu. Kun ga kenan jama'an Kumo, ku ce alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Wannan ni'ima ce babba, ka samu malami da ya kai malami bi ma'anar kalima, malamin da ya san Alƙur'ani, ya san hadisi, ya san fikihu, kuma yake karantarwa. Kun ga kenan wannan abun alfahari ne a ce kun gan shi a wannan gari mai albarka. Saboda haka matasa, mu yi ƙoƙari mu ba da daman mu wajen ƙarin neman ilimi, domin abin da shi malam yake so shine ga cewa mun samu cikakken ilimi da cikakken tarbiyya. Kafin na tsaya, ina kira ga matasa, ku ɗauka min alƙawari a gaban malam. Kun yi alƙawarin ba za ku yi shaye-shaye ba? Kun yi alƙawari ba za ku sha wiwi ba? Kun yi alƙawari wani ba zai ba ku makami ku sari wani ba? Za ku zamo jakadu na Allah? Za ku zamo jakadu na manzon Allah? Wanda ya alƙawari, ya ɗauki alƙawari daga yau cewa babu shi, babu shaye-shaye, babu shi, babu kalare, babu shi, babu wiwi, babu shi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ya ƙara wa malam albarka. Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Abubakar. Ba dan na dakatar da shi ba da sai gari ya waye. Allah ya saka da alkhairi. A saboda lokaci, ‘yan uwanmu da suka zo daga Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ikrima, za mu ba wa ɗaya daga cikinsu, Malam Anas Idris Muhammad, shi ma ‘yan mintuna kaɗan. Matashi ne shi ma, kuma ɗan uwa mai da'awa wanda kusan an san shi a ko'ina. Allah ta'ala ya ƙara dafa maka, malam. Malam ka yana kusa ma, ina ga ko daga na yi magana ba matsala, amma dai isu nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, godiya wacce ba ta da iyaka, bisa sake nuna mana wannan rana da yayi, wadda aka saba haɗuwa a cikinta kusan duk shekara yanzu domin gabatar da rufe wannan katafariyar makaranta da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kaddara gudanar ta a cikin wannan wata mai albarka. Dab da za a tafi hutun azumi, malam zai taho wannan gari mai albarka. Muna yin karatu tare da malam, tare da 'yan uwana ga su Malam Abdulmalik da sauran 'yan uwa. Da akwai wani asar da malam ya karanta mana a cikin littafin Tadribul Rawi na Imam Suyuti. Asar ne na Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da shi. Wata rana Abdullahi dan Abbas ya je majalisin Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin almajiransa. Sa'id ibn Jubair sai ya ja bakinsa, sai ya shiru, sai kasa yin magana. Sai Abdullahi dan Abbas sai ya ce da shi: "Haddith, zantar da hadisi, yi karatu." Wannan sai ya wa Sa'id ibn Jubair nauyi, sai ya kalli malaminsa ya ce: "Uhaddith wa anta shahid?" Ya ce: "Akan wakalla, ta ya zai yi in yi bayani, in yi karatu kana gurin?" Sai Malam Abdullahi dan Abbas ya ce da shi: "Alaysa min fadlillahi alayka an tuhaddith wa ana shahid? Ba shi daga cikin falalan Allah a gare ka ka yi karatun ina jin ka, ina kallon ka?" Sai ce da shi: "Yi karatu, idan kai kuskure sai in gyara maka." To Allah shaida ne, wallahi muna ƙirga kasantuwanmu tare da malam daga cikin falalar Allah Tabaraka wa ta'ala a kanmu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya mu daga cikin 'ya'yansa, kuma ya sanya mu daga cikin 'ya'ya a cikin jami'arsa, waɗanda duk suka rayu tare da malam a waɗannan kwanaki na watan Ramadan za su iya zama shaida akan fassarar abin da ake cewa ilimi tare da aiki. Malam zai maka karatu, sannan kuma za ka ga karatun waɗannan sai na musamman a gurinsa. To ababen da malam ya tattauna a cikin waɗannan ayoyi 109 abubuwa ne masu yawa waɗanda suka shafi ɓangare da yawa na rayuwarmu. Daga ciki a dunkule, malam ya yi jawabai akan ababen da suka shafi tauhidi, ya taɓa ɓangarori da suka shafi abin da ya shafi mu'amalar da rayuwarmu ta yau da gobe. Sannan kuma malam ya taɓa mana ɓangaren abin da ya shafi ibadoji. Ina tuna tafsirin farko, isan Luqman da ɗansa, malam ya shiga bayani akan tauhidi da munin shirka. Sannan malam ya shiga bayani akan abin da ya shafi ƙaurace wa kaburbura da riƙatar su guraren zuwa a yi bauta ko a kai kuka ko a je a nemi buƙata a gurin, wanda wannan bayani shine ginshikin addini, bayani akan tauhidi. Akwai bayanai da yawa da malam ya zuba a ƙarƙashin wannan tafsiri na ɗaya da na biyu da abubuwan da suka da alaƙa da haka. Sannan idan ka ɗan gurin malam a babin tarbiyya, malam ya yi wata ishara mai ban mamaki lokacin da ya kawo kissar Luqman tare da ɗansa, akan cewa yana daga cikin abin da za mu fahimta shine yadda Luqman yake ƙoƙarin ya nusar da ɗansa hanyoyin alkhairi, cewa wannan jan hankali ne ga iyaye: duk abin da kuke a kansa na alkhairi, duk abin da kuke a kansa na addini, To kada ku yi wannan abun ku ku kaɗai, a ku samar da lokaci gurin janyo 'ya'yanku cikinsa, ku koyar da 'ya'yanku wannan abu, sannan ku samar da lokaci na yi musu nasiha tare da wa'azi. Sannan malam ya yi tsokaci kuma ga 'ya'ya waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su aron rayuwa, suke rayuwa tare da iyayensu, cewa su yi ƙoƙari su hidimta wa iyayensu, su yi musu biyayya. Sannan malam ya yi ishara da irin girman asara da take tattare da duk ɗan da ya rayu da iyayensa ba tare da ya kyautata musu ba. Wannan duka karantarwa ce a babin a tarbiyya. Sannan malam har wa yau ya yi magana akan wasu matsaltsalu da ke faruwa a cikin gidaje na buɗe wa ƙanin miji da waɗansu cikin muharramai da ake kallon su kamar wayanda muharramai ne na wani ɗan lokaci, kamar ƙanin miji da ire-irensu cikin gidaje, su shiga gidan matan aure ba tare da izini ba, ko su shiga ya zamana cewa ana wuce gona da iri a gurin mu'amala da su. Wayannan duka darussa ne na rayuwa. Huɗuba ta ƙarshe da malam ya yi ran Juma'a ya yi magana akan yi wa kai hisabi kafin rayuwa ta ƙare. Wannan babu shakka shi ma darasi ne mai girma, cewa rayuwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu rayuwa ce yar takaitacciya. Allah ya jarraba mu a cikin ta, ga za mu zama nagari ko ba za mu zama nagari ba. Malam ya gabatar mana da kuɗuba bakan damiya wacce ta cancanci kullum ka kunna ta ka saurare ta, saboda ta baka damar auna ayyukanka, me kake yi, me kai, daga ina kake kuma ina zaka je. Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sannan a ƙarƙashi malam ya yi kira ga mahukunta da jagorori akan abin da ya shafi inganta rayuwar matasa, musamman akan abin da ya shafi neman na kai da zaburar da su akan dogaro da kai. Malam har yake ishara da irin matasan da suke yin balaguro daga Najeriya su tafi ƙasashen waje irin su Libya, su je suna wahalhalu, suna abubuwa na ban mamaki, wanda da za a inganta ababen facilities da muke da su a nan Najeriya, ɗan Najeriya ba zai tsallaka ya tafi Libya ya tafi yin kwadago ba. Malam ya yi kira akan wannan gaba kuma ya bata muhimmanci sosai, wanda ita ma tana da kyau waɗanda suke da ruwa da tsaki a ƙarƙashin wannan su ma su ba da himma sosai. Gaba ta ƙarshe shine abin da malam ya ishara da shi akan abin da ya shafi ibadoji, wanda ya shafi nasihohi ga matasa da al'umma baki ɗaya akan riko da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma nisantar duk abin da yake da alaka da bid'a. Wanda ina tunani malam har yayi ishara da abin da ya shafi salatu tarawih, sallar dare, da kasantuwar ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ba manta ba, karatun jiya malam yayi bayani akan abin da ya shafi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da darajarsa da falalarsa da kuma fifikon salatin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da bakinsa mai albarka akan duk wani salati da za a iya zuwa da shi a ce shi ma salati. Wannan duka wani ɗan tsokane ne ko ɗan cakula ne kaɗan daga irin manya-manyan karatuka da muka saurara daga wannan makaranta mai albarka. Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan a ƙarshe da akwai jawabin da na ji daga bakin ɗan uwa, wanda shi ma ya yi shi a jawaban jiya akan abin da ya shafi kwamitin masallaci da abin da kwamitin masallaci yake gudanarwa na da'awa, musamman bayan azumin watan Ramadan. Ma'ana ɗorawar da kwamitin masallaci yake yi akan waɗannan ayyukan alkhairi da malam yake gudanarwa. A ƙarƙashin wannan ina gabatar da nasiha ta musamman zuwa ga 'yan uwana matasa akan cewa mu ji cewa da'awan nan ta addini nauyi ne akan kafaɗinmu dukkaninmu. Kada ka taɓa jin cewa ai harkar addini, harkar masallaci, harkar kai addini wasu ƙauyuka da zuwa da'awa, ai su malam wane kaɗai ya shafa. A'a, kai ma da baka karantarwa, kai ma kana da abin da zaka iya yi. Shi yasa ake karantar da mu labarin su Sayyidina Usman, su Sayyidina Wani, da zaka ji su suna zuwa su yi hoɓɓasa ta harkar dukiyarsu gurin ciyar da addini gaba. Ina ba da misali in ce ka ɗauka ga baki ɗaya matasan nan da muke da su ‘yan garuwa ne, ba wani wanda ba sana'ar garuwa yake yi ba. Na san akwai manyan 'yan kasuwa, na san akwai masu fatauci, masu kaza, masu kaza, amma mu ɗauki list ko a ce masu yankan farce ne mu ko kuma 'yan garuwa. Muna da kwanakinmu guda 7 da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu su a matsayin kwanakin da muke rayuwa a cikinsu, kwana 7. A kwana 7 nan kullum za ka yi sana'a ka ta garuwa, Ko za ka yi sana'a ka ta yankan farce, ballantana wanda zai buɗe kanti ya kasa kaya, ballantana wanda yake oda, ballantana wanda yake da manyan kuɗaɗe a cikin account ɗinsa. Kwana bakwan nan Allah ya baka rayuwa a cikinsu, ya baka numfashi, ya baka komai. Ba za ka iya ware rana ɗaya ba ka ce a kwana bakwan nan da nake da su, kwana shida duk abin da na samu nawa ne, da ni da iyalaina za mu ci kaji, za mu sha ruwa, mu sha lemu. Amma zan ware rana ɗaya, duk abin da na samu na da'awa ne, na addinin Allah ne. Rana ɗaya cikin bakwai da Allah ya baka. Ba za ka iya wannan kai wa kanka wannan aikin ba. Akwai waɗanda ba mu ba, waɗanda ba addinin mu ma ɗaya da su ba, suna iya wa kansu wannan plan ɗin. Kaga wallahi duk abin da zai samu ran Asabar to na coci ne ta ranar Lahadi da zai taho gobe, kuma ba mai ƙarfi ba ne ba. Me yasa musulmi ba zai wannan plan ɗin ba? Dan kanka ka ji cewa addinin ka kake wa hidima. Wani addini da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita yaƙi, sahabbansa sun fita, an kashe wasu, an jiwa wasu ciwo. Kai yau Allah duk ya ɗauke maka wannan wahalar. Kai ko yau kawai abin da za ka yi, wata hidima da kake a sati sau ɗaya, ka ce abin da na samu ranka za addini na zan ba. Akwai masu arziki da za ka ga mutum yana da katuwar plaza, yana da kanti 100, 200 a jikinta, sai ya ce da kanti number 1, number 2, number 3, duk abin da za su bayar na addini. Sai ka ga ranar lahira an je, gashi ya fi ka kuɗi a duniya, ran lahira kuma jakarsa ta aikin lada ita ma ta fi taka cika. To wannan dama ce, wannan kira da kuka ji ana yi, so ake a ƙara ƙarfafan matasa da su mai da hankalinsu kan abin da ya shafi addini domin cicciɓa shi gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya, ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana riko da hannun malam, ya ƙara masa lafiya, ya saka masa da alkhairi, ya ƙara maimaita mana irin waɗannan kwanaki masu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Malam Idris, Allah ya saka maka da alkhairi wannan faɗakarwa. A abu na kusa da na ƙarshe, ‘yan uwa ku yi haƙuri. Idan Allah ta'ala ya nuna mana ranar Juma'a, Malam Abubakar Waziri shi zai gabatar da sallar Juma'a, huɗu ba sallar Juma'a a wannan masallaci na Masjidul Ansar. Kuma idan aka yi Juma'a, Asabar, Ladi, insha Allah zai gabatar mana da wata gagarumar muhadara a wannan masallaci bayan sallar magariba idan Allah ta'ala ya kai mu. Kamar yadda ɗan uwa ya ja hankalinmu, kuma jiya muka yi bayani sosai dangane da abin da ya shafi shirye-shiryenmu na fita da'awa da kuma gayyato malamai da karatuttuka da za mu ci gaba da gabatar da su a wannan masallaci. Jiya mun yi bayanin cewa in Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda, duk ladin ƙarshen wata za mu gayyaci iyaye mata, za mu gabatar musu da muhadara a wannan masallacin insha Allah ta'ala. Sannan duk bayan wata 2 za mu fita ƙauyuka domin gabatar da nan duk wata ɗaya, duk wata ƙarshen wata in Allah ya so za mu fita ƙauyuka mu je mu karantar da su. ‘Yan uwa, ƙauyukan nan suna buƙatar karatu, suna buƙatar nasiha, suna buƙatar su yi tambayoyi a ba su ansa. Wataƙila mu a nan cikin gari ba mu da matsalolin waɗannan sosai, amma fa wallahi can matsala tana nan a cikin ƙawa'idi, a cikin alari, wallahi mutum bai santa ba. Zai jefa ma tambaya, ka yi mamaki, yaro ƙarami ɗan islamiyya zai iya amsa maka ita. To dole mu fita makarantar da su, waɗannan haƙƙi ne a kanmu. Ba za mu tsaya a nan cikin gari ba, dole mu fita jeji, dole mu fita ƙauye, mu shiga lungu da saƙo, mu je makarantar da su da izinin Allah ta'ala. Sannan kamar yadda muka faɗa, duk bayan wata 2 za mu gayyato wani malami daga wani gari wajen Kumo ya zo ya karantar da al'umma a cikin wannan garin. Kuma mun faɗa tun jiya, wannan aiki ne da yake buƙatar gudunmuwar kowa, shawara, kayan aiki, kuɗi da duk abin da Allah ya hore maka. Ka taho mu tafi tare, ka zo mu ba da gudunmawa domin taimakon addinin Allah, domin fatan mu samu tsira a wajen Allah subhanahu wataala. Jiya mun faɗi account number na wannan masallacin ga duk wanda yake da niyya da dama da taimakawa. Muka ce inda za mu samu mutane 1000, kowanne mana alkawari zai ba mu naira 1000 duk wata, to insha Allah shekara guda mun wuce wannan matsalar in Allah da za mu shiga ƙauye da saƙo, mu ɗauki mota, mu ɗauki mashina, mu sha mai, mu biya, mu je mu karantar, mu yi kyaututtuka ma irin wanda malam yake yi insha Allah ta'ala. Don haka wannan hanya a buɗe take, kuma za mu sanar a wannan masallacin, za mu ƙara ƙarfafa ku, za mu sanar da ku insha Allah ta'ala. Ku taimake mu da addu'a da shawari da kuma gudunmuwa na kuɗi da duk abin da Allah ya hore muku. Akawun namba na wannan masallacin mun faɗa mun maimaita, shine Masjidul Ansar Kumo, Account number ɗin shine 0015802273, banki Jaiz Bank. Wannan shine in an sa wannan taimako za mu gani, za mu ɗauka, za mu yi aikin Allah da shi. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Na ƙarshe, mai martaba Lamiɗon Akko bai samu damar zuwa ba, amma ya turo wakilinsa wanda zai zo wakilce shi, shine Alhaji Ali Bello Mayanan Akko. Don haka Mayana, ka zo ka yi bayani, kai ne na ƙarshe, sai malam ya rufe mana insha Allah ta'ala. Allah saka wa kowa da alkhairi. Waɗanda suka tafi muna fatan Allah kai su lafiya, Allah ta'ala ya san dace.
Dr. Barka da. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da komai kamar wanda ya halarci haɗuwar mu a wannan majalisi na babban malami, babanmu, yayanmu, Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kurmo, ba za mu ce Gadon Kaya ba. To a gurguje na tsaya a madadin mai martaba Lamido Akko, wanda ya ce wakilce shi a wannan waje, in mishi godiya, in isar da saƙonni da ya bani akan isar. Ya ce in faɗa wa doctor yana godiya irin abun da akwai wata baiwar Allah wanda ta yi shekaru a cikin garin Kumo nan, babu abun da ba a yi ba. Bara doctor ya ɗauke ta a nan dai duk duniya ta gani irin yadda take ta fama da rashin lafiya wanda take numfashi ta makogoro. Kuma doctor ya yi ƙoƙari, mai martaba ya ce tun bara babu wanda ya ƙara zuwa wajen shi akan wannan matar, akan wannan yarinyar. Ya ce gaskiya doctor yana godiya, kuma abun da kake yi akan wannan yarinyar ka ci gaba, kuma Allah ya saka da alheri. Sannan mai martaba Lamido Akko ya ƙara cewa mu ƙara faɗa maka, mu isar maka, babu laifi da irin abubuwan da kake yi, Allah ya saka da alheri, amma shekara-shekara yana roƙon mu faɗa maka a madadi da yawun shi, da yawun bakin shi. Ya ce a shekaran, tunda mun san kana da ayyuka, ya san irin abubuwa da kake yi, yana roƙo dai a wata ko a shekaran ka zo ko sau biyu ko sau ɗaya ko sau uku, ba zai gaza. Yana roƙon wannan alfarma a wajenka, in ka samu dama a cikin ko wata 3 ko wata duk da yadda ka samu a haɗa dai wani ɗan abu nan ka zo ka cikin gari kamar yadda kake yi. Ya ce mu isar maka da wannan, kuma yana roƙo da Allah ka duba koken shi da irin abubuwa da ka shigo, yadda ɗan uwa ya faɗa irin abubuwa da aka samu sauƙin shi. Lalle mai martaba ya ce irin abubuwa da da'awa da ka shigo ya samu sauƙin abubuwa da dama. Mu isar maka da wannan irin abubuwa da kake yi da shigowarka gari da irin abubuwa, mai martaba ya ce mu ƙara faɗa maka abubuwa da dama wanda ake zuwa same su an samu sauƙi, ka tara abubuwa da yawa, Allah saka maka da alheri. Kuma mai martaba ya ce muku godiya baƙi da kuka tafo daga Kano, daga nesa, don duk wanda ya irga yawan mutanen da suka zo daga jihohi a wannan waje, wallahi ya yi magana ne kawai. Ya ce da yana fata yadda suka zo wannan waje, yana fata Allah ya mai da kowa gidan lafiya. Yayin da doctor zai koma, mai martaba ya ce yana maka fatan alheri, yana maka fatan alheri, Allah ya mai da kai gidan lafiya, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To, alhamdulillahi ala ni'matil islam wal iman. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya kama wannan lokaci a wannan rana na 26 ga watan Ramadan a wannan majalisi na Masjid Al-Ansar Kumo Akko Local Government don rufe wannan tafsiri na wannan shekara, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da shekara ta 2026 miladiya. Ina yi wa Allah godiya da ya bani dama tun daga farkon wannan Ramadan har zuwa yau na sauke wani nauyi da Allah ya ɗora mini na isar da saƙo iyayen da zan iya yi. Abinda na yi na kuskure a wajen bayani ko suɓutar baki na faɗa abin da ba haka yake ba, ko kuma ƙarancin ilimi ya sa na faɗi wani abin da ba haka yake ba, Ina fatan Allah ya yafe mini a matakin farko, ko kuma Allah kada ya jarabe ku da aiki da abin da na gaya muku akan kuskure. Ina roƙon Allah tabaraka ta'ala, wannan gari namu na Kumo Akko Local Government, Allah ya daɗa kwaranyo masa albarka da alheri a cikinsa. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, da dattawanmu da malamanmu da dukkan manyan gari da Allah ya ɗauke su kafin mu, muna fatan Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke da su yanzu matasa a wannan gari, Allah Ubangiji ya sa musu albarka, Allah ya ba su ikon shiri su zo su gaji irin waɗannan kujeru na sauke nauyi da karantar da al'ummarsu. Wannan masallaci namu da wannan majalisi na Masjidil Ansar, Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara wa sauran masallatai ma duka albarka, kuma Allah ya sa ya zama alƙibla ne na haɗa kan musulmi da jagorancin musulmi da taimakawa musulmi da kuma jawo hankalin waɗanda suka yi nesa su zo su karɓi wannan addini hannu biyu. Abu na gaba na biyu da nake so na faɗa a taƙaice a gurguje shine, a duk wanda ya zo ya magana a nan sai ya magana akan matasa. Me yasa? Saboda ku ne zuciyar garin, kuma su ku ne goben garin. Dukkanmu da kuke ganinmu da muke sama da ku, za mu ba ku wuri, ku ne za ku zo ku riƙe garin, ku zama mutanen kirki, ku zama mutanen ƙwarai. Abinda ya kamata na faɗa ban ɓoye muku ba, lalle wannan gari namu yana fama da matsala ta wato shaye-shaye da sare-sare da kalare da abubuwa dai da yawa, amma a babi na adalci ana samun abin yana raguwa lokaci bayan lokaci. Yaran nan da suke wannan abun 'ya'yanmu ne, 'ya'yan 'yan uwanmu ne, muna kwana da su a gari guda kuma muna tare da su. Da yawa daga cikinsu wallahi wannan karatuka da muke yi tare da su muke yi. Da yawansu suna roƙon addu'armu cewa Allah ya ba su shirya su gane. Bana na karɓi baƙuntar ƙungiyoyi na waɗannan yara da ake cewa 'yan kalare ko kuma 'yan kaza 'yan kaza, har gidana suka zo suka same ni cewa malam muna shaida maka abinda ake yi na wa'azi a faɗakar da mu, mun san cewa ƙaunar mu ake, ana so mu gyaru. Malam ka gaya wa mutane su ci gaba da yi mana addu'a Allah ba mu ikon gyarawa. Kuma suka ce sun yi alkawari in Allah ya so ya yadda wannan mummunan ɗabi'a za su batta. Sun sani a cikinsu akwai wanda suka kashe wasu, akwai wanda suka sari wasu, kuma sun sani wasu daga cikin 'yan siyasa suna amfani da su don biyan buƙatarsu. Su suna biya wa 'yan siyasar buƙatarsu, amma kuma 'yan siyasar ba sa iya biya musu nasu buƙatun. Yaran su suka faɗa, sun yi rikodin abin da suka faɗa yana nan a hannunsu. Sannan kuma suka ce don Allah a gaya wa mutane su taimaka musu da addu'a Allah ba su shirya, a gaya manyan gari kuma a rinka tunawa da su, a sama musu ayyukan yi don su daina waɗannan munanan ayyuka. Ƙungiyoyi ƙungiyoyi da yawa sun zo wannan abu farin ciki kai, har sai da suka nemi in ba su minti 2, 3, 4 a cikin kwanakin da muke tafsirin nan, wakilansu za su zo su tsaya a nan su gaya muku cewa da a wannan fa da ake yi fa da fa su ake yi, wannan faɗakarwar da ake yi fa suna fa tare da mu. Wallahi da yawansu duk sun zo wannan guri. Wannan abu albishir ne, ya kamata mu gode wa Allah kuma muna fata alkhairi. Abu na uku shine wannan majalisin ba naku ne ku kaɗai ba. Yanzu duk ƙauyukan nan da ka sani, duk ƙauyukan nan da suke kusa da mu, Allah kaɗai ya san ɗan adam ɗin da yake zuwa da motoci da akori kura da mashina da babura, kai hatta sallar tahajjudi da muke yi a nan ba mu kaɗai muke 'yan garin Kumo ba, daga ƙauyuka suke tafowa, wanda ƙauyen wallahi ƙauye ne mai nisa, wasu suna komawa suna sahur suke sallar asubahi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne, alheri ne. Da haka ku matasa ku yi ƙoƙari kamar yadda aka ja hankalinku, ku nisanci shaye-shaye, ku nisanci ɗaukan makami, ku nisanci faɗa da junanku, ku yi ƙoƙari ku yi kishin garinku, ku raya garinku. Garin nan yana da albarka, akwai alheri. Nan ake magana, mun zo mun yi daura, yaran garin nan yara matasa kawai sai da muka ɗauki yaro kusan mutum 400 Yaran nan a cikinsu sama da mutum 60 da wani abu zuwa 70 kullum sai sun karanta Alƙur'ani izu 30. Duk kwana biyu sai da suke sauka. A gurin nan, a nan ɗin nan, a wannan masallaci da wannan makaranta na Kayalla, sai da suka yi sauka 12 da rabi. Sauka 12 da rabi, yara ƙanana. Akwai 'yan izu 20-20, duk kwana 3 suke sauka. Akwai 'yan izu 15-15, duk kwana 4 suke sauka. Akwai 'yan izu 10-10, daga ƙarfe 11 ba ma sallaman sai ƙarfe 5. Wallahi tallahi malam, sauka suke ce ta Qur'ani bila adadin. Allah ya yi wannan abu albarka kamar yadda malaman ku suke bayani. Garin yana da alheri, garin yana da albarka, future ɗin garin tana da kyau. Amma idan mun yi haƙuri, mun ba da haɗin kai, mu taimaki ilimi, mu ba da gudunmawa, alal aƙalli ko da addu'a ce mu rinƙa yi. Daga ƙarshe ina magana akan Najeriya gaba ɗaya da kuma 'yan uwana 'yan arewa a taƙaice. Ƙasarmu ta Najeriya ba mu da wata ƙasa sama da ita. A nan Allah ya ga dama ya ajiye mu. Ɗan Nijar zai yi alfahari da Nijar, ɗan Kamaru haka, ɗan Ghana haka, ɗan Chadi haka, ɗan Amerika, ɗan Ingila, ɗan ko'ina ma zai alfahari da ƙasarsa. Ya kamata ɗan Najeriya kai ma ka zama mai kishin ƙasarka, mai alfahari da ƙasarka, ba wai a taimaka da kai wajen kashe ƙasarka ba. Allah ya sani akwai marasa tsoron Allah waɗanda sun yi tudun da ba za a iya kiran sunansu ba. Ana haɗa kai da su wajen rugurguza ƙasar nan. Ana nema a hana mu bacci a ƙasarmu, ana nema a hana mu kasuwa a ƙasarmu, ana nema a hana mu noma a ƙasarmu, musamman ɓangaren mu na arewa. Dukan ya yi yawa, ɓarnar ta yi yawa, wulakancin ya yi yawa, takalar hancin ya yi yawa. An dake mu ta sama, an dake mu ta ƙasa, an dake mu ta dama da hagu, gaba da baya, ko ina dukan mu ake wallahi. Ba sai na yi fassara, na yi bayani, na ce kaza ba. Yanzu idan kun lura da noma, noma ya lalace, ba a iya noma, in an yi ma ba yi da wata daraja. Me ya faru? Masana da suka fi ni ilimi sun sani. Yaya za a inganta noma a Najeriya? Kun fi ni sani. Amma kowa ya sani noma yanzu ba ci gaba yake yi ba, baya yake yi. Me yasa? Mu ne 'yan arewa, mu ne muke noma. Ya rage gare ku 'yan siyasa, ya rage gare ku manya-manyan sarakuna, ya rage gare ku manya-manyan ƙasar nan. Ku sani fa kifi na ganin ka mai jar koma. Duk lokacin da kuka bari noma ya lalace a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ɗan kudun ma yunwa ce za ta kashe shi. Da mu muke noma abin da ake ciyar da ƙasa. Ban ga dalilin da za mu zo da hannunmu mu rugurguje gonakinmu, mu kashe noman lambu, mu kashe noman rani, mu kashe noman damuna, a talautar da talaka yana ji yana kallo ga gonarsa, bai isa ya je shuka noma ba saboda bai zai iya sayan taki ba. Wani ba daidai ba ne, kuma ba burgewa ba ne a ce yau mun wayi gari sai dai mu je waje muna sayo masara ko muna sayo shinkafa da za mu ci, muna da gonar da za mu noma. Ka zo ka yi noma, ka je ka girbe abin da ka kashe ba za ka iya karɓansa a kasuwa ba. Wannan haka abin yake gudana. Don haka wasu da yawa ba sa yin noma, ba za su yi ba. In ni ina cikinsu, na rantse muku da Allah ina noma na gaske, amma wallahi damanar bana ɗazu ake gaya min an yi ruwa, na ce Allah sa albarka, ni dai in je in shuka ba zan je in shuka ba saboda asara ce. Ban ce kuma kada yi ba, ba ce aka ina so na gaya maka dukan da aka mun ne, ni ma na da ku, kuma kai ma ka da ku, wancan ma za ka, wanda zai je ya je yi, Allah sa albarka. Ba kuma ina cewa sun ci nasara ne akan wannan manufa ba, amma wanda suka kulla wannan abin Allah yana kallon ku. Abu na biyu, kiwo shi ma ya lalace ta yanda an shuka mana 'yan ta'adda a cikin dajukanmu, a unguwanninmu, a garurukanmu. An hana mu bacci, an hana mu sakat. Ba sai na yi fashin baki ba. A yanzu ɗin nan, a nan gaba da ni, ba zan fi minti 15 ba zan yi tafiya, akwai ɗan gudun hijira ya fi mutum 500 a wannan garin na Kumo, saboda an koro su daga wasu garuruka a Bauchi, daga wasu ƙauyuka a kaza, daga wasu ƙauyuka a kaza. Abinda da ba ma jin sa Yau gashi nan mun zo muna jin sa, da muna ji a Zamfara, muna ji a Maiduguri, muna ji kaza. To gashi yau Bauchi da Gombe su ma an dasa musu, an ɗora musu nasu, ana ta fama. Na rantse muku da Allah, a gidajen mayukan garin nan kana zaune za ga a kori kura, a kori kura. Mutane sun taho da mai gida da 'ya'yansa, sun ɗauko da katifa da menene, suna neman inda za su zauna. Akwai inda wallahi a firamare suke kwana, akwai inda suke kwana a rumfunan kasuwa. Ina shugabanninmu? Ina 'yan siyasanmu? Ina gwamnoninmu? Ina sanatocinmu? Ina 'yan majalisunmu? Ba ku san ba abin da ke faruwa a ƙasar nan? Haka za mu zo mu zuba ido mu shiru mu ƙyale bala'i ya zo mana, ba za mu iya ɗaukar mataki ba. Mun zo lokacin da magana ma ba za mu iya yi ba. Mu buɗe baki mu faɗi damuwar mu ma ana tsoratar da mu, ana firgitar da mu, ana cewa za a kashe mu, za a mana kaza. Ku kashe mu, in ku kashe mu kun huta, ku kuma ga duniyar nan ku je ku ta zama. Da haka halin da ƙasar nan take ciki, musamman ina maimaitawa a nan ƙasar, a nan arewa, lalacewar ta wuce duk yadda kuke tsammani. Amma muna kira kullum, muna a filin, muna roƙon don Allah shugabanninmu ku ji tsoron Allah, ku duba yanayin da muke ciki, ku tsamo mu daga wannan bala'i. Kar ku bari ƙasar nan ta kife, kar ku bari ɓangaren namu ya lalace. In aka zo maganar shaye-shaye, yaranmu su ne a gaba masu ɗaukar tutar shaye-shaye. In aka zo maganar sata, yawan sata, satar mota, satar shanu, satar dabbobi, satar kaza, duk a arewa ne. Idan an zo maganar ta'addanci da rashin tsaro da rashin zaman lafiya, mu ne kamfani na rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Abin da da a nesa muke jinsa ba mu san shi ba. Wai me ya faru? Me ya dalili? Me ya sababi? Wallahi al'azimu, idan ba mu tsaya muka yi tunani mai kyau ba, za mu samu matsala. Allah ya kiyaye mu, kuma wallahi za a iya gyarawa. Muna kuma roƙon Allah, duk wanda yake neman gayyato mana bala'i a ƙasar nan, Allah ka tare shi da bala'in kafin ya zo kanmu. Duk wanda yake neman jefa mu a cikin tashin hankali da masifa, Allah fara ta da hankalinsa kafin ya zo ta da namu hankali. Sannan ya Ubangiji, muna roƙo Allah ka rufa mana asiri, ka ba mu kariya, ka taimake mu, ka yi riko da hannunmu. Ya Ubangiji, ba mu da ƙarfi in ba kai ba, ba mu da agaji in ba kai ba. Allah ka san abin da yake damun mu, Allah ka san abin da yake fuskantar mu, Allah ka san barazanar da muke fuskanta ta na rashin tsaro, rashin magani a asibiti, rashin wadata, ga talauci, ga fatara, ga bala'i, ga masifa, abubuwa ga sunan ba za su irgu ba, na jiya daban, na yau daban, na gobe daban, kullum maimaituwa suke, sai daɗa ninkuwa suke ta yi, duka a cikin ƙasa guda ɗaya. Wallahi wannan abin yana damu. Ku yi haƙuri, iya abin da za mu iya yi kenan, mun faɗa, mun sauke nauyi. Kuma mun burin mu a je a gyara, a je a gyara. In Najeriya ta yi daɗi, dukkanmu za mu ji daɗi. In Najeriya ba ta yi daɗi ba, wanda ake masa jiniyar wayyo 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 a hanya ɗin, na rantse da Allah ba za a yi maka wannan ji kai kaka taho ka tsaya ka ji ranar. Saurara tukuna, sai na gama, wallahi sai na gama, kan ma ka taso ka tsaya. Ai na zo ina faɗan gaskiya, za ka taho, an turo ka ke yadda ake masa ɗin, billahi azimu ba zai iya bacci ba.